Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkamu da warhaka. Barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha Muradin Zuciya TV. Idan mai sauraro bai mance ba, har yanzu muna cikin littafin nan Garkuwa, wanda Aisha Aliyu Garkuwa ta rubuta mana shi. Ni Mama Hanifa da nake ƙoƙarin kawo muku nake ƙara tunatar da ku da ku danna mana subscribe, sannan ku taɓa ƙararrawa domin ci gaba da samun duk wani labari da zarar mun ɗora. Ku mana comment, ku mana liking, sana ku mana sharing. Garkuwa kashi na 7. Tana cikin tafiya tana rataye da jakarta, kamar daga sama ta ga wulgawar inuwar mutum. Cikin sauri ta zaro idanunta ta kalli gefen hagu da damanta. Ba kowa. Ganin haka ne yasa ta ci gaba da tafiyar ta cikin dakiya. Tako uku ta yi, ana huɗu ta ji an sa hannu an amshi jakar tata. Da sauri ta juyo ta kalli gefen da aka amshi jakar. Babu kowa a wurin, kuma ga jakar tata a rataye ita ɗaya tana binta tana tafiya a jere. Cikin wani irin fargaba, tsoro, kaɗuwa da tsananin firgita da tsoro ta ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. La ilaha illallah Muhammadu rasulullah sallallahu alaihi wasallam. A'udhu bi kalimatillahi tammati min sharri ma khalaqa." Allah. Da sauri ta koma da baya ba tare da ƙarasa addu'ar ƙarshen da ta faro ɗin ba. Ganin Ba'ana ne tsaye a gabanta, cikin wata irin dariya ce, "Ke, ki natsu, masoyinki ne ke gadinki. Gaskiya gaskiya mata, dole in rage miki wannan tsoron, domin matar Ba'ana ba za ta kasance matsoraciya ba. Dole in ƙara tsumaki, in dafa ki da kyau ta yadda idanunki za su buɗe da kyau." Cikin karkarwa da bai bar jikinta ba ta ce, "Ba na so, ni ka bar ni da tsorona. Ni fa mace ce, ba namiji irin ka ba. Kai ne ke shiga daji da tsaunuka kake buƙatar wani abu ya kare ka." Da sauri Ba'ana, farin kyakkyawan Babarbare, ya matso gare ta cikin shigar Fulanin da ya zame mashi sutura ya ce, "Mata, ke ba kya buƙatar kariyar ne?" Da sauri ta gyaɗa mishi kai tare da cewa, "Ni na yarda cewa addu'a saiful mu'minin ne, kuma shi na riƙe, so ba na buƙatar waɗannan asirce-asircen." Murmushi ya yi tare da murza ƙeyarsa da hagu, sai gashi ya zama kamar inuwa ba mutum, ya ɓacewa ganin taɓat. Da sauri ta rufe idanunta tare da cewa, "Ba na so, ina tsoro, ka daina caccanza kamannu a gabana." Da sauri ta ba ganin shi gab da ita, dariya ke ta yi tare da cewa, "Ba ga irin ta nan ba, idon ki baya iya ganin komai. Dole zan ƙara haɗa ki irin haɗin da zaki bambance mai laya ɓata da ta zana da jingina bango da dama duk mutum mai juyewa zuwa wata halittar." Ya ƙarashe magana yana nuna mata hanya alamun ta tafi su tafi. A hankali suka jera suna tafiya a tare. Allah ya sani Ba'ana yana masifar son Shatu tun tana 'yar ƙaramar yarinya. Yana son ta irin son da ko kuda ne in ya sauka a kanta, in dai namiji ne, to zai kashe shi. Ganin ta kusa da shi kawai yana sa shi jin daɗi, duk muguntarsa baya yi mata. Duk duniya babu wanda Ba'ana ya yarda da shi bare ya san sirrin makaran sirrurrukansa da ke jikinsa. Ba'ana mutum ne da yake tamkar aljani saboda yawan ta'amuli da sihiri, kai har ma da tsafi. Ba'ana riƙaƙƙen tantirin barawo ne wanda ya buwayi Fulani, al'amuran Afirka gaba ɗaya, al'ummar Afirka gaba ɗayanta, da sace-sacen dabbobin shi. Muddin ya ƙyalla ido ya ga garken shanunka ya yi mishi, to da tazarar kilomita 35 yake tsayuwa da garken ya yi fito ɗaya tak. Wallahi duk sihirin kafiyar garkenka zai kunce, kuma duk inda ya yi shanayenka za su bi shi a baya. Da kuma wannan tazarar, da zaran ka sa hannu hukuma cikin zancen kuma yana furza layar batan shi, da shi da dabbobin duk za su ɓace. Duk garken da ya ga ya yi mishi, to sai ya kwashe su ta tsaf. Da wannan ya tara dukiyar dabbobin da shi kan shi bai san adadin shi ba. Babu ƙasar da ba shi da makiyayan shi kamar su Chadi, Niger, Cameroon, Ghana, Gabon, Morocco, Senegal da dai sauran ƙasashen makusantanmu kuma masu dabbobi.
Hikimar da yake yi, muddin ya saci shanayen ƙasar Nijar, to sai ya cilla su ƙasar Senegal. In kuma makiyayan shi na ƙasar Senegal suka yi sata, to sai ya turo shanayen ƙasar Gabon. Haka dai yake bambance mazauninsu. Sai dai garin zamansa ɗaya ne, Rugar Bani, inda a nan aka haife shi. Mahaifin shi Bukar, wanda Babarbare ne, Nurba ne, saye da sayarwa da kanwa ne ya ajiye shi a cikin rugar Fulani. Shi yasa ya zama dilan sai da kanwa, saboda dole duk Bafulatani makiyayi yana ta'amuli da kanwa, don ana zubawa dabbobi su sha a ruwa ko a sa musu a dusa da harawa, yana musu magani. Ma'ana ya shiga cikin Fulani ya saje da su, yayin da hakan ya bashi damar duk duniya ake ɗaukar shi a matsayin Bafulatani. Ko da yake hakan baya rasa nasaba da kallon da mutanen duniya suke wa duk mutumin da aka ga shanu, tumaki a gaban shi, to fa kowace kabila ce shi ya zama Bafulatani, wanda kuma san ba haka abin yake ba. Mahaifiyar Ba'ana ɗaya daga cikin kabilar Bacama ce, wacce Bukar ya aura tana a matsayinta na anniya. Ko da kuwa suka haihu ɗansu Bukar ya rinjaye ta, Ba'ana ya kasance musulmi, sai dai fa a baɗini baƙar zuciyarsa da ayyukansa na kafirai ne. Sata kuwa a wurin babarsa ya gada. Ba'ana kyakkyawan mutum ne ajin farko, wanda ya gaji wannan kyan ne a ƙarƙashin mahaifiyar baban shi, wacce take Shuwa Arab. Ko da maƙiyin shi ya san tabbas Ba'ana kyakkyawa ne. A duniya kaf Shatu ce ta san sirrin shi ciki da waje, sai dai fa bata san yana sata ba, amma duk wani abu na asiri da yadda za a karya asirin da kuma yadda yake juyewa duk ta sani. To haka ne yasa san bata fatan ya zama miji a gare ta, bare uban 'ya'yanta, sai dai babu yadda ta iya, domin ya mata babban rana a rayuwarta, ya mata taimakon da ya sa aka ɗaukar mishi alƙawarin aurenta. Gashi kuma duk wanda ya ce yana son ta, kashe shin ƙarshen shi mutuwa, kuma yana gaya mata cewa duk wanda ya ce zai raba shi da ita zai kashe shi. Wannan yasa kullum addu'ar shiriya take mishi, da fatan Allah ya raba ta da shi lafiya in shi ba mai shiryon ba ne. Tafiya suke cikin nutsuwa, a hankali murmushi yake ta yi cikin so da ƙaunarta, ya ce, "Mata, ya aka yi na ganki da ƙaramar jaka?" Kai ta ɗan gyaɗa mishi tana kallon kyakkyawar fuskar shi. Cikin murmushi ya ce, "Ke ce kika ajiye ni a ƙasar Kautal a rugar Bani. Kina ƙare karatunki za mu yi aurenmu, in ɗauke ki mu bar ƙasar. Kawai kawai dole ce ta sa na haƙura da batun aurenmu ki yi karatu. Dan na ga kina son karatun, kuma na san za ki karantar mana da yaranmu. Kuma ina son ki zama babban lauya mai zaman kanta, sai ki zama lauya na koda watan wata rana. Ki zama lauya na koda watan wata rana za ta ɓace min." Murmushi ta yi tare da cewa, "Kamar yau ne zan ƙara karatun, ya bana." Kan shi ya rausayar tare da gyara riƙon igiyar jakar da yana kana ya ce, "Allah ya nuna min wannan lokaci, insha Allahu sadakin aurenki garken shanu 100 zan ba da." Cikin mamaki ta zaro ido tare da cewa, "Kai ya Ba'ana, garke 100 ba ma shanu 100 ba, ya Ba'ana, ina za ka samu wannan shanun kai da garken naku ko shanu 50 bai cika ba?" Murmushi ya tare da cewa, "Allah zai kawo su kafin lokacin auren namu." A hankali ta ce, "Allah ya kawo su." "Amin amin," ya ce tare da ɗan juya ya kalle ta. Murmushi ya mata, kana ya miƙo mata jakar tata cikin so ya ce, "Mun iso bakin gari, ki shiga. Ni zan koma baya, dama rakoki na zo na yi, kar sheɗanun bakin kogi su cutar min ke." Kai ta ɗan jinjina tare da cewa, "Yaya Ba'ana, lokacin sallah ya kusa fa, ai gara ka shiga ka shigo sai kai sallah ka koma." Bakin shi ɗan taɓe tare da cewa, "No, bar sallan nan sai bayan mako 2, ina ƙara dafa jikina ne, kuma in na yi alwala duk aikin zai karye." Dafa kanta ta yi da sauri ta ce da sauri tare da cewa, "Wa iyazu billahi, wayo Allah na, ya Ba'ana, ka gane mana, wannan abin da kake yi shirka ne fa." Kan shi jujjuya tare da cewa, "Shiga cikin gari, zan zo mu sha hira da daren." "To," kawai ta ce mishi, ta juya ta nufi cikin gari. Tana shiga ta kama hanyar gidansu. Tana gab da shiga gida ne ta haɗu da ɗan maƙotansu Iro. Cikin girmamawa ta ce, "Ina wuni ya Iro?" Fuska cike da fara'a ya ce, "A'a, lale marhababin da ƙanwarmu ‘yar albarka, an yi hutun ne?" Kai ta gyaɗa mishi sannan da Sannu da hanya ya mata, sannan ta wuce ya wuce. A gindin bishiyar mangwaro da ke ƙofar gidansu gab da zaure ta hango baffanta yana zaune bisa dakalin da ke wurin yana alwala. Da sauri ta nufi inda yake, fuska cike da jin daɗi. Shi ma baffa da sauri ya miƙe yana murmushi ya ce yana cewa, "Maraba lale da 'yar albarka." Da sauri ta iso inda yake tana murmushi mai nuna tsantsar jin daɗinta ta ce, "Oyoyo baffa na, alhamdulillahi na same ka lafiya, ya ummi na da innata?" Dariya ya tare da matsota ya ce, "Duk muna lafiya." Da sauri suka juyo ta cikin gida jin muryar yayunta suna cewa, "O wato mu kam baki yi kewar mu ba ma ko?" Da sauri ta yi gaban su cikin jin daɗi ta ce, "Oyoyo yan uwana, ya gaini na yi kewar ku mana, musamman ya Gidi sarkin son girma." Murmushi suka yi dukansu. Sai ne ya kalle ta tare da cewa, "Wallahi yanzu ma magana ki muke yi da Ummi, har Junaina na cewa wai ai duk mun fi son ki." Dariyar jin daɗi ta yi tare da cewa, "Ayya, yar ƙawalliyatawa mai kishi da ni." Murmushi suka yi baki ɗaya tana kana Lado ya kalle ta tare da cewa, "Shiga gida, mu za mu wuce masallaci ne." To, ta ce. Kana ta nufi cikin gidan tana cewa, "Yauwa yayi Gidi, don Allah a kawo mini rake." Kai ya gyaɗa mata, kana suka wuce, ita ta yi cikin gidan. Tana shiga da fara'ar ta jin daɗi da ɗan ƙarfi ta buɗe murya tare da cewa, "Assalamu alaikum, gani na dawo, ina inna, ina Ummi, Junaina ina kike?" Ai kusan a tare suka fito gaba ɗayansu. Wani irin tsalle Junaina ta buga tare da rugawa ta nufi kan yayar tata. Cikin ihu da ɗaga sauti take cewa, "Oyoyo addana, oyoyo." Da sauri Ummi ta harare ta tare da cewa, "Ke Junaina, magariba ce fa kike irin wannan ihu, ke sam baki da natsuwa." Ita dai bata ma ji ta ba. Da gudu ta fada jikin Aisha, ita ma Aisha wurgar da jakarta ta yi ta rungume yar uwar tata. Inna da Ummi kam ido suka zuba masu suna masu jin daɗin irin soyayya da shakuwar da ke tsakanin yaran nasu. Dariya suka yi baki ɗayansu cikin jin daɗi. Inna ta ce, "To yanzu dai lokacin sallah ya yi, ku shigo ku yi sallah tukun, sai a yi ta murna, don yau dai kam na san kwanan zaune za a yi." Murmushi Shatu ta yi tare da ƙarasuwa gabansu cikin ladabi da biyayya ta ce, "Ina wunin ku?" Fuska a sake ta ce, "Lafiya ƙalau, alhamdulillah, ya karatu?" "Alhamdulillah, karatu dai mun samu ɗan hutu, masha Allahu ya yi kyau," cewar Ummi. Hannun Ummi ta kamo tare da cewa, "Ummi, ina wuni?" Murmushi ta yi tare da shafa kyakkyawar fuskar ta ce, "Lafiya lau Shatu, mu je mu sallah ko?" Kanta ta ɗan sosa ta ji cewa, "Ummi, ni na yi sallah na a mota." Dariya Ummi ce domin ta gano cewa Shatu na fashin sallah. Ita kuwa Junaina baki ta turo tare da cewa, "To ba gashi ba, ba yanzu muka gama musu ba da yayi Gidi ba, na ce mishi na fi adda na son sallah, tunda ni kullum sai na yi, ita kuma wata rana sai ta ce a'a ita ta yi a Makka, ko kuma ta ce wai ai ta yi kuma babu wanda zai ganta tana yin sallah." Ummi ce ta buge bakinta tare da cewa, "To a ku uwar magana, maza wuce ki sallai, babu wanda ke son jawabinki." Tura baki ta yi kana ta wuce cikin ɗakin nasu tana cewa, "Ai da ma na san kun fi son ta." Ita kuwa Ummi rara ta watsawa Shatu tare da cewa, Ke kuma kada dai ki rinka kiyaye bakin wannan magananniyar." Murmushi ta yi ta bita, kana ta ɗauki buta ta shiga bayan gida don gyara jikinta, sannan ta dawo. Tana shiga ta samu Junaina ta idar da sallah. Gefenta ta zauna tare da jawo jakarta, sweet ɗinta da ta siyo mata ta kwaso ta fitar mata. Ai kuwa tuni fushi ya ƙare, ta zo ta raba jikin yayar tata. Ummi kuwa da Inna sai da suka yi sallan isha'i kafin suka fito tsakar gida, don tuni hadarin nan ya washe, sai iska mai ɗan sanyi da ke ta kaɗawa. Babba da su ya Ladoma sai da aka idar da sallan isha'i kafin suka dawo gida. Gaba ɗayansu a tsakiyar gidan suka zauna bisa manyan tabarmi guda biyu, mazan na kan ɗaya, matan na kan ɗaya. Abinci suke ci mai rai da lafiya, tuwon faran shinkafa, faran ɗanyar shinkafa da miyar ɗanyen kuɓewa da ta sha man shanu da tantakwashi, sai kifin banda sabi kifi na saboda kifi yana arha a wurinsu.
Sai kuma zazzafan kunun nono da ya ji nono da zuma. Suna ci suna hira ga hasken farin wata da ya fito ya yi ral ya haska ko ina na gidan. Cikin jin daɗi Gidi ya ce, "Shatu, hutun meye tsawo ne ko gajere?" Kunun nonon da ta kurɓa ta haɗiye kafin ta ce, "Eh to yaya Gidi, hutun sati 3 ne muka samu." Sayo ne ya amshi zancen da cewa a hutun da ɗan yawa. Shi kuwa Gidi dariyar mugunta ya yi tare da cewa, "Ai kuwa na ji daɗi wallahi, sai kin kiwo ke ma ki ji hazar da muke ji." Baffa ne ya amshi zancen da cewa, "Gidi, mugunta ba kyau fa, wato kai wuya kake so ta sha ko?" Dariyar keta ya kuma yi tare da cewa, "Ai na ga duk an fi kashe mata kuɗi kuma mu ke wahalar kiwon. Makarantar da take yi kawai duk shekara kusan miliyan 1 take ci, muko sai wuyar tsiya da muke ci." Gaini ne ya ce, "To ai kuma ita bata da shanu ko ɗaya, kai kuma garke biyu kake da shi, naka na kanka, haka kuma mu ma." Lado ne ya ɗan yi murmushi bayan ya haɗiye lomar da ya sa aka ba a baki ya ce, "A to gaya mishi kan." Ummi ce ta ɗan kalli Shatu tare da cewa, "Ki ci abincin ki daina shan ruwan kunu, ba riƙe miki ciki zai yi ba." Da sauri Junaina ta ce, "A'a Ummi, ai inna ta sa an yanka zabbi za ta gasa mana adda, kar ki ci tuwo." Dariya suka yi gabaki ɗayansu don duk kowa ya san Junaina tsakaninta da nama akwai ƙauna. Haka dai suka ci gaba da hira da dariya, hatta makiyayan gidan nasu wanda ba 'yan gidan ba ne sai da suka shigo aka yi ta hira da su da dariya. Suna cikin hirar ne yaro ya yi sallama cewa ba ana yana kiran Aisha. Cikin sauri Aisha ta kwanta tare da lumshe idonta. Ganin haka ne ya sa Ummi cewa yaron, "Ayya, ka je ka ce mishi ya yi haƙuri. Aisha ta yi bacci, in ba matsala ya je sai gobe, in kuma da matsala a tada ita." To yaron ya ce ya juya ya tafi. Fitar shi ba da daɗewa ba ya dawo ya ce, "A ce a barta ta yi baccinta, gobe da safe zai zo." To suka ce, kana yaron ya fita ya tafi, shi kuwa suka ci gaba da hirarsu. Gashin zabbi mai kyau ina te masu gashin da ya ji haɗi. Nan ta ware na maza ta basu, kana ta ware nata da Ummi, sannan ta bawa Aisha da Junaina. Nan fa suka ci gaba da ci. Suna hirarsu ta zumunci wanda koyaushe haka suke duk daren, kuma a nan Baffa ke karantar da su. Bayan duk sun fara miƙewa da dare ya fara nisa. A hankali Baffa ya ce, "Aisha, kin yi bacci ne?" Cikin sauri ta miƙe zaune daga kwanciyar da ta yi, kanta na bisa cinyar Ummi. A hankali ta ce, "A'a Baffa, ido na biyu." Tashi zaune tare da fuskantar ta. Ganin haka ya sa ta rarrafa a hankali ta iso gaban shi cikin kulawa ta ce, ya ce, "Ya karatun naki?" Ajiyar zuciya ta sauke tare da cewa, "Alhamdulillahi Baffa, karatu na tafiya yadda ya kamata." Kan she jinjina tare da cewa, "Baki da matsalar komai dai ko?" Da sauri ta ce, "Babu matsalar komai Baffa na." "Masha Allahu, haka nake son ji. Allah ya miki albarka da ke da sauran 'yan uwanki gabaki ɗaya. Allah ya miki zaɓi da miji na gari." A hankali suka amsa da amin amin gaba ɗayansu. Daga nan kuma ya yi mata nasiha ta kama kanta, jin sanyi ya fara yawa ne sai sa suka yi sai da safe, kowa ya nufi maƙocinsa. Yayin da a can cikin gari masu hira a dandali duk sun watse, alwallan kwanciya bacci suka yi, kana suka shiga ɗakin Ummi da yake mai girma da faɗi, an lailaye shi da siminti da leda kafet, kana ga jere da gadajen ta biyu masu kyau. Ita da Junaina suna kan babban gadon, ita wa Ummi tana kan ƙaramin gadon. Hira suka ci gaba da yi irin hira ta tsakanin uwa da ‘yarta. Cikin sanyi ta ce, "Aisha, kin ji Hashimu ɗan Ardo ya rasu ko?" Da sauri cikin razana Aisha ta tashi zaune tare da cewa, "Inna lillahi Ummi, ban ji ba, yaushe ya rasu, me ya same shi?" Ta jero tambayoyin a tare, kana ga hawaye na kwaranya. Cikin sanyi Ummi ta ce, "Kwanan nan ya rasu, yankan rago aka yi mishi, sai tsintar gawan shi aka yi a Burtani, ana zaton Bacamawa ne suka kashe shi." Cikin sheshekan kuka ta ce, "Allah sarki ya Hashim, Allah ya ji kanka da rahama ya sa ka huta, Allah ya saka maka, duk wanda ya kashe ka Allah ya toni asirin shi." Sai kuma ta kwanta tana kuka sosai, sai da ta yi kamar minti 3 tana kuka kafin ta ce, "Yanzu shikenan Ummi, duk wanda zai so ni sa yankan rago?"
Cikin yin ƙasa da murya Ummi ta ce, "Ba duka ba, insha Allah akwai wanda zai soki ya kuma rayu da ke bisa lafiya." A hankali ta ce, "Ummi, wa zai so ni a irin yadda kullum ya ba'ana yake ƙara zama matsafi mugu, wa zai tsira da tarkon shi?" Da sauri Ummi ta ce, "Wanda yake mai kare rayuwarsa a ambatan Allah da kyakkyawar zuciya." Kai kawai ta kife tana mai kukan rasuwar yaya Hashiminta. A haka dai suka yi ta hira har bacci ya sace ta. A can cikin masarautar Joda kuwa, bayan an yi sallar isha'i ne Shek ya fito cikin shirinsa na tafiya, riga da wandon yadin wagan barini a jikinsa, sai babbar alkyabbarsa da ya sa, kana sai hiramin shi fari da kuma bakin tardan da ke saman kanshi, sai takalman sarautar da ya saka, su ma farare ne kalar hiramin shi. Jamil ne ke biye da shi a baya yana riƙe da yar madaidaiciyar jakar Hamma nasu, kana hannun shi ɗaya na riƙe da jakar system ɗin shi, shi kuwa Sheik wayoyin shi ya zura a aljihunsa. Tare suka fito a mashigar ƙofar shi, nan suka yi kicibis da Jalal da jakadiyarsu. Cikin muryar da bata cika fara'a ba Jalal ya ce, "Please Hamma Jabir, don Allah kar ka daɗe." Kafaɗar shi ya dafa tare da cewa, "Insha Allah ba zan daɗe ba. Jalaluddin, ka kula da kanka da yaya Jafar." Kan shi ya gyaɗar alamun to. Jakadiya kuwa ido ta zuba masu tana jin so da ƙaunar yaran kamar ita ce ta haife su a cikin ta. Cikin girmama Shek ya ce, "Ummi, bari in je in sallami yaya Jafar." Ta to ta ce, kana ta juya ta nufi sashen Hajiya Fatima tsakar gidan mai girma Habibullah. Su kuwa suna shiga a falo suka samu yayan nasu da iyalan shi. A hankali Shek ya ƙaraso gaban ɗan uwan nashi cikin sanyi ya ce, "Yaya Jafar, zan tafi Laddi Jubbe. Sitti ta nemi mu je gidansu can ƙasar Saudiya. Abba ne da kanshi ya ce in je. Ba don haka ba babu inda zan je in barka a haka. Zan je ƙasa mai tsarki, tushen mahaifiyarmu da kakarmu da take jininsu. Insha Allah zan nemi alfarma a buɗe mini Ka'aba, zan shiga har ciki in yi maka addu'o'in samun lafiya, kuma ba zan daɗe ba zan dawo, ka ji ko ya Jafar?" Bai kula shi ba, kana kuma bai bar karatun da ake ba, sai dai hawaye da ya fara zubdawa a jere-jere. Jamil kam juyawa ya fita da jakar ɗan uwan nashi don ya san zai yi kuka. To masu sauraro, duka ina ga a nan ya kamata mu dakata, sai idan Allah ya kai mu za ku ji ni ɗauke da ci gaba da wannan labari mai tattare da rikitarwa da kuma tashin hankula da kuma soyayya iri-iri. Ni Mama Hanifa nake cewa mu lafiya.